Bismillahir Rahmanir Rahim, mijin mahaifiyata, kashi na 9. Haba Khadija, me zai sa kullum a ce gidana babu zaman lafiya? Me yasa zaki tayar da hankalinki? Ciki ne na ce ba ne ba. Akwai abin da ya fi haka? Ga min yadda ke san ayi. Khadija ta riƙe ƙirjinta take jin yana tarari saboda azabar ɓacin rai ta ce, babu uban da ya isa Saudat ta haifi ɗan shege a gidan nan, sai dai a zubar mata da cikin. Sufiyan ya ware idanu, a can ƙarƙashin zuciyarsa kuwa yana jin zubar da cikin ne kuskure na ƙarshe da zai yi, ya kasa yafewa kansa. Khadija, ba za a yi kisan kai a gidana ba. Ki bar ta da cikinta, idan ta haihu ta bar min gidana. Khadija ta kasa wata magana dai sai gyaɗa kai kawai take yi. A lokacin da zuciyarta ta lalubo mata mafita sai ta ji wani sanyi yana tsirga mata. A ranar yadda ta ga rana haka ta ga dare. Saudat ta ci kukanta ta gaji ta share hawayenta. Kai tsaye ta ɗaga waya ta kira Iya ta gaya mata komai dan ba za ta yarda a sheganta mata ciki ba. Iya da Baba Sani suka bayyana a falon Sufiyan, yana ganin su ya sha jinin jikinsa. Can kuma sai ga Nasir. Khadija ko kallonsa ba ta yi ba. Ta dinga rarar gefe, Baba Sani yana tausaya wa Sufiyan dan ya san ba laifinsa ba ne. Duk da yana iya bakin ƙoƙarinsa yana aiko masa da rubutu. Abinda Baba Sani bai sani ba, kwata-kwata Sufiyan baya sha. Wata rana Khadija ke zubarwa da kanta. Sufiyan, da gaske ka ce cikin Saudat ba cikin ka ba ne? Sai da ya ɗago ya dube ta sannan ya kau da kansa. Eh baba, kuma Baba Sani ya ɗaga masa hannu. Dole ya ja bakinsa ya shiru. Nasir kuwa wani irin kallo yake aika masa mai cike da ɓacin rai. Sufiyan ko cikin nan naka ne, ko ba naka ba ne musulunci ya baka. Da haka kada ka sake sheganta mata ciki. Saudat tashi ki shige ɗakin ki, kuma ki dage da addu'a, zan dinga aiko maki da rubutu. Ki dinga sha kina shafawa a cikin ki. Saudat ta ɗaga kanta yana kallon ta ta shige ɗaki. Baba Sani da Iya suka yi masa faɗa, ba su taɓa jin Saudat ta kawo ƙarar Sufiyan ba sai yau. Bayan sun fito ne domin tafiya, Sufiyan ya miƙa wa Nasir hannu amma sai ya ƙi miƙa masa. Sai ma wani irin kallo da ya watsa masa sannan ya shige motarsa. Jikin Safiyan a sanye ya dawo cikin gida. Duk da yana jin tsanar Saudat a zuciyarsa, kasancewarta a cikin gidan yana ɗan jin motsinta, yana faranta masa. Wata rana kuma idan ya ganta kamar ya kashe ta. Amma da zarar bata fito ba sai ya yi ta jin kewarta da kuma son ganinta. Washe gari bayan Sufiyan ya tafi gun aiki, Saudat ta kira ƙawayenta suka damƙi Saudat sai bayan gidan. Da yake akwai wani ɗaki ɗaya a ta baya da aka daɗe ba a shiga ba. Ɗakin babu komai sai uban datti saboda jimawar da ya a kulle. Saudat tana biye da su domin idan ta ce ba za ta je ba duka za su yi mata, ƙarshe su yi mata illa a ciki. A cikin ɗakin suka tura ta sannan Khadija ta fashe da dariya. Na kawo ki nan ne saboda ki fahimci ni Khadija ba sa'ar ki bace. Kika aure min miji bayan kin kasance daga ƙarƙashin inuwata. Kika watsa min ƙasa a idanu tare da tona min asiri a gaban jama'a. Babu tausayi a tsakanina da ke, kuma sunan wannan shegen cikin hallakakke. Domin kuwa ko kina so ko baki so sai na zubar da cikin nan. Khadija ta jire maganarta tana nazarin fuskar Saudat. A can ɗayan ɓangaren kuma na zuciyarta haushin Safiyan take ji. Allah ɗaya namiji zai gaya maka ka yarda da shi. Ta gama sakankan cewa ashe shi har ya lallaɓa ya zagaya ya yi wa Saudat ciki ba tare da ta sani ba. Ta tsaki tana shirin ficewa ta ji muryar Saudat ɗin. Idan zaki mutu ki dawo, babu shakka babu abin da zaki ci gaba da gani sai wannan cikin. Idan kika sake shiganta min ciki, wallahi sai dai mu mutu tare. Daga ƙarshe ki ji tsoron Allah, ki kiyaye fushin Allah, sannan duniyar ta daina ruɗar ki haka nan. Gaba ɗaya suka yi shewa sannan suka fice suka rufe ta ɗakin. Saudat ta ɗaga kai tana duban inda za ta yi rayuwa. Hawaye masu zafi suka sako mata. Ta nemi wuri guda ta zauna shiru. Sufiya yana tashi aiki ya wuce gidan Baba Sani kamar yadda ya umarce sa. Ya miƙa masa wani rubutu ya ce yana son ya kafa kai ya shanye sa. Babu musu ya aiwatar da abin da ya sa shin. Cikin wani ɗan lokaci gumi ya fara tsatsafo masa, can ya fara amai. Tun yana yi a hankali har ƙarfinsa ya fara ƙarewa. Baba Sani ya bashi ruwa ya kuskure bakinsa, ya kwanta a bisa kafet ɗin ɗakin sai barci. Ya jima yana barcin sannan ya tashi. Har yanzu asirin bai gama sakinsa ba, amma kuma tunanin Saudat ya dawo masa kai. Ka tashi? Baba Sani ya tambaye sa a lokacin da ya kutsari ɓallon goro. Bai yi magana ba sai daga kansa da ya cikin Saudat na waye? Sufiya ya zira masa idanu kamar mai son tuno wani abu. Baba, cikin Saudat nawa ne? Baban ya girgiza kai sannan ya ce ya tafi kawai. Babu masu ya tashi yana jin jikinsa wani iri. Da isowarsa gida ko ya shiga kwala wa Saudat kira. Hakan ya yi matuƙar girgiza Khadija ta fito tana dubansa. Lafiyar ka ƙalau kuwa? Bai ce mata komai ba, ya zube a bisa kujera yana ajiyar zuciya. Lafiya ta ƙalau, kira man Saudat. Cikin jikinta nawa ne. A lokaci guda gumi ya rufe Khadija tana zargin Baba Sani da warware mata aiki. Da haka ta dube shi ta ce, ka samu zuwa gidan Baba Sani? Sai da ya dafe goshinsa sannan ya ce, Eh, daga gidan ma nake. Bari dai in duba Saudat ɗin, ina zuwa. Khadija bata iya hana shi ba, sai dai wannan karan Baba Sani ya wuce iyakarsa. Ya zama dole ta ɗauki mataki a kansa in dai tana son samun nasara. Duk inda yake tunanin ganin Saudat ya duba bai ganta ba. A lokacin da zuciyarsa take tuhumarsa da ko guduwa ta yi ne. Gabansa ya faɗi da ƙarfi. Cikin girmamawa ya dawo falon yana duban Khadija. Ina Saudat? Ki gaya min ina Saudat? Khadija ta zaro idanu. Ina zan sani? Kana gani dai yanzu na fito falon. Kila guduwa ta yi don tana gudun abin kunya. Wannan cikin da ya tabbata cikin shi. Ya sa hannu ya damƙo wuyar rigarta, idanunsa suka fara girma saboda ɓacin rai. Jikinsa babu inda baya rawa. Idan kika sake sheganta min ɗa, sai na raba bakinki daga fuskarki. Cikin Saudat cikina ne, duk duniya babu wanda ya isa ya sheganta min ɗan nan. Saudat ta kasance daga cikin kamaman mata wacce kowane namiji yake alfahari da ita. Ya watso ta sai ga ta kwance a ƙasa, ta fasa uban ƙara. Ko kallonta bai yi ba, ya fice kamar mahaukaci. Duk inda yake tunanin zai ganta, ya je babu ita, babu labarinta. Da ya je gun Nasir yana gama gaya masa, Nasir ya murmushi. Takaici ɗaya zan ji idan aka ce Saudat ba ta hannu na gari, amma idan ta gudu ne saboda ta samar wa kanta ‘yanci, ina taya ka murna abokina, sai ka je ka yi rayuwa da Khadija. Khadija nan dai da ta kashe maka ɗan uwa kuma ka zaɓi rayuwa da ita. Je ka, Khadija ta haifa maka da ɗan halak. Sufiyan ya girgiza kai, haba Nasir, me Khadija ta yi maka haka ne? Sanin kanka ne Khadija ba za ta taɓa kashe ko da kiyashi ba. Nasir ya dube shi sosai ya ce tabbas ba za ta kashe kiyashi ba saboda kiyashi ya yi mata ƙanƙanta, sai dai ta ɗauki mutum. Sufiyan ya wuce kawai yana jin damuwa a ransa. Haka ya dawo gida jikinsa babu ƙwari. Khadija ta kasa gane kansa, ko abinci ya ƙi ci. Cikin dare ya kwanta barci. Muga mafarkai kawai yake yi akan Saudat. Hakan ya sa ya tashi ya alwala ya gabatar da sallar dare. Khadija tana kallon sa, Allah Allah take yi gari ya waye ta sake komawa gidan bokanta. Tana tsoron hankalinsa ya dawo gaba ɗaya. Sara tana nan zaune cikin ƙishin ruwa ga yunwa. Gaba ɗaya ta soma galabaita ga ƙura. Sai toshe hancinta take yi da ɗan kwalinta. A wuni guda ta sake zabgewa. Duk wani mai imani idan ya ga Saudat sai ya zubar mata da hawaye. Ta ɗaga kanta sama, hawaye suka ci gaba da kwaranya daga idanunta. Ya Allah, kuka ya ci ƙarfinta. Ta kasa ci gaba da furta abin da ke zuciyarta. Ta ci gaba da shashshika. Allah na tuba. Allah ka yafe min. Allah ka kare ni da abin da ke cikina. Wannan wurin ya yi tsauri in zauna a cikinsa. Allah ka kawo min agaji. Ta rumtse idanta tana jin tsoro yana sake mamaye ta saboda motsi da take ji a cikin wurin. Ta san a irin wurin nan ba za a rasa irin su kunama da abubuwa masu cutarwa ba. Khadija, Allah ya shirye ki, ya sa ki shiryu kafin komawar ki gare shi. Ta ci gaba da neman tubar Allah, kanta yana ci gaba da sarawa. A haka barci ya kwashe ta. Azabar yunwa da cizon wani abu ga ciwon mara ya sanya ta farka a gigice, sai dai bata mance da addu'a ba. Tsananin azaba ya sa ta fasa kuka mai tsima zuciya. Ta riƙe mararta ta sake cire hannunta ta mayar kan wurin da take jin azaba. Har wurin ya kumbura sosai. Ga duhu bare ta duba ta ga ko menene. Ta riga ta sadaukar da mutuwa kawai za ta yi. Numfashi ya fara gagararta. Tana ja da ƙyar. Wani shi ya biyo ta jikinta a lokacin da take jin mara tana rage azabar da take mata. Gabanta ya faɗi da ƙarfi da zuciyarta ke gaya mata jini ke zuba. Ga dukkan alamu cikin ne ya zube. So take dole sai ta taimaki kanta, amma Allah bai bata wannan ikon ba. Numfashinta ya ci gaba da sarƙewa, tana buƙatar taimako. Tana son a taimaka mata, tana neman hanyar da za ta fice daga wannan wuri mai kama da dokar daji. Wani abu mai zafi ya sake cizonta. Da tana da ƙarfi a jikinta, babu abin da zai hana ta ta kurma ihu mai ƙarfi, sai dai duk da haka sai da ta yi ƙara. A lokacin ne kuma mara ta yi wani irin juyi, ta sake riƙewa wanda ba ta jin ko miƙewa tsaye za ta iya yi. Tsananin azaba ya sa hankalinta ya gushe, ta zube a wurin ba ta numfashi. Khadija bata duba ta ba sai washe gari. Bayan Safiyan ya fice daga gida, ta shigo wurin tana duban ta yadda ba ta motsi. Ta yi fitsari a jikinta wanda shine ɗumin da ta ji. Take zaton jini ne. Ruwa ta fita ta samo ta dawo ta yayyafa mata. Ta jima bata dawo daga duniyar suman da ta yi ba. Sai daga baya ta saki ajiyar zuciya. Khadija ta dube ta sheƙeƙe ta ajiye mata abincin da ruwa. Gashi, idan kin ga dama ki ci, idan baki ga dama ba kada ki ci. Ta sa kai ta fice ta barta a gun. Sauda tana da ruwa jikinta yana rawa ta kama sha. Sai da cikin ya kulle sannan ta ajiye tana riƙe cikinta. Jiki babu ƙwari ta jawo abincin ta dinga ci da sauri da sauri tana ajiyar zuciya. Idan ta tuna ba ta yi sallah ba sai da ji ƙarin kuka. Ta dinga shafa cikinta tana addu'a. Kamar an sake jeho ta a lokacin Saudat ta samu ƙarfi sosai a jikinta har tana mamaki. Ta miƙe ta leƙa ta window, babu yadda za a yi ko ihu ta yi Wani ya ji ta saboda tazarar da ke tsakani. Kamar daga sama ta ji ana buɗe ƙofar. Khadija ce ta sake dawowa. Ta miƙa mata magani, "Karɓi ki sha." Sauda ta dube ta cike da mamaki. "Babu abin da zan sha. Ke baki isa ki kashe min abin da ke cikina ba. Kin yi kaɗan, Khadija." Sauda ta ba ta amsa ido cikin ido ba tare da ta ji ko ɗar ba. "Ke, rashin kunyar ki tsintar ta kai fa a titi. Ki karɓi maganin nan tun muna mu biyu. Kin yi kaɗan ki sani in sha magani, ko da kuwa maganin na ƙarin lafiya ta ce." Sai yanzu Khadija take da na san da ta zuba mata maganin a cikin ruwa. Ta dube ta sheƙeƙe. "Ubanki ma da ke kabari ya yi min kaɗan a rashin kunya, bare kuma ke." Faɗin ubanta da ta sa Saudat ta ji wani ƙarfi ya zo mata. Ta fusgo ta ta dinga duka kamar Allah ya aiko ta. Sai da mai gadin da ta zo da shi ya ji ihunta sannan ya shigo ya fincike Saudat. Kasancewar bakinta ɗaya da mai gadin, Saudat ta yi ƙoƙarin ficewa daga gurin, amma da taimakon mai gadin nan suka fice suka rufe ƙofar. Khadija ta leƙo ta windo tana duban ta. "Za ki san kin da ke ni, wallahi sai na hallaka ki. Idan rayuwa ta a hannunki take, sai ki hallaka na. Banza mahaukaciya. Akan namiji kin mayar da kanki jikar shirka. Duk inda bokaye da 'yan bori suke kina biye da su. Kin zama mahaukaciya baki sani ba. Idan kin isa Khadija, kada ki bar ni in kwana da rai. Insha Allahu ƙarshen ki ko kare ba zai sinsina ba. Wannan cikin kuma kina raye za a haife sa mai kama da ubansa. Daga ranar sai ki fara bin bola, ki tashi daga makwarciyar gida ki koma makwarciyar titi. Yara suna yi maki ihu suna haɗa maki ganga kina rawa." Lallai Khadija da ta san za ta ci karo da munanan kalaman nan, da ta ci gaba da barcinta a ɗaki. Da ta san za ta samu kalamai masu hana barci irin waɗannan, da tun jiya ta kashe Saudat. Da haka tana jin idan bata kashe Saudat a cikin daren nan ba, lallai sai ta yi hauka kamar yadda a yanzu Saudat take fesa mata maganganun hauka. "Ki jira ni anjima, za ki bi ubanki inda ya je, wallahi sai na sa kin yi mutuwar wulaƙanci." Fu! Ta kama hanya tana tafe tana harɗewa saboda azabar ɓacin rai. Mai gadin yana biye da ita a baya kamar bininta. A gajiye ya dawo gidan yana jin damuwa a ransa. A lokacin ya cika ji tana magana akan ita ta ɓoye Saudat, yanzu ma tana shirin zubar mata da ciki ne. Amma ta basa zuwa anjima da daddare za ta kashe ta da hannunta, ba wai wani za ta ba aikin ba. Har asirin da ta yi masa da tsarki da ta yi ta bashi sai da kunnuwansa suka zuƙo masa. Tana gaya wa sabuwar ƙawarta da ta yi. Hankalinsa idan ya yi dubu to ya tashi. Ƙyama da tashin hankali suka sake bayyana ƙarara a bisa dakalin fuskarsa. Ji yake kamar zai mutu saboda baƙin ciki, amma yanzu ba wannan ne damuwarsa ba. Saudat ce kaɗai tashin hankalinsa. Idan ya ganta komai zai yi sai ya yi ɗin. Amma a yanzu bai da lokacin yi mata wani hukunci da ya wuce nuna mata muhimmancin Saudat a cikin rayuwarsa. Idan babu Saudat rayuwarsa za ta zamo tamkar babu amfani ne. Bai san lokacin da ya ƙaraso har gabanta ba yana dubanta. Tana ganin sa ta razana ta kashewar tana kame kame. "Ina matata?" Abinda bakinsa iya furtawa kenan. Ba tare da ya iya ɗauke idanunsa daga kallon mummunar fuskarta ba. Khadija ta dube shi sama da ƙasa kamar ya ka bani aji. Kafin ta ƙarasa ya dunƙule hannu ya zuba mata a baki. Tuna haƙoranta biyu suka fice, sai uban jini da ya wanke bakin. Khadija ta kurma ihu ta dafe bakin tana zare idanu. "Ina matata? Baƙar munafuka, muguwa, azzaluma. Ina matata?" Ya sake an tayo mata tambaya, zuciyarsa tana a zarzalarsa. Saboda ƙarfin hali irin na Khadija ta ce, "Wallahi sai dai ka kashe ni, in dai saboda Saudat kai ma haka, to sai dai mu duka marasa ka." Sai ta mutu daga ita har abin da ke cikinta. Wallahi ta yi kaɗan in haɗa miji da ita, bari har ta haihu da kai. Sufyan ya sake zabga mata mari, gaba ɗaya tsanarta ce a zuciyarsa. Ji yake yana tar da kasancewarta a ƙarƙashinsa. Yana jin zai iya zama ajalinta idan bata gaya masa inda Saudat take ba. Tausayin Saudat ya cika masa zuciya. Komai ya fara dawo masa cikin kai, kamar yau abubuwan suke faruwa. "Sai dai ka kashe ni, amma ba zan gaya maka inda Saudat take ba." Ta ba shi amsa tana ci gaba da riƙe bakinta da take jin sa kamar wuta saboda azaba. Sufyan ya ɗaga waya ya kira abokinsa ɗan sanda. Ko kafin 'yan sandan su iso har Sufyan ya sauya mata kamanni da duka. Amma mayyar matan nan ta ƙi faɗin inda Saudat take. 'Yan sandan suna zuwa suka tafi da ita, tana turjiya tana zage-zage. Faɗi take, "Wallahi sai na kashe ta, sai ta mutu. Na kashe ubanta ma bari ita, bata isa ta haɗa miji da ni ba. Na yi rantsuwa ba za ta haihu ba, shine yanzu har da ciki, ku sake ni in je in kashe ta." Babu wanda ya bi ta kanta sai da aka isa police station ɗin. Sannan ta fara samun horo, sai dai duk irin horon da ake mata ta kasa faɗin inda Saudat take. Sufyan ya kasa zaune ya kasa tsaye, gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Ya rasa ta ina zai fara neman Saudat.
Ya fito farfajiyar gidansa ya zauna shiru, ya ƙura a wani guri guda ido, yana son Saudat, yana jin santa kamar ya mutu. Bakinsa ya bushe da alamun yunwa da rashin barci a tare da shi. A haka Nasir ya same shi. Nasir, kaga Khadija ta ɗauke Saudat? Duk dukan da aka yi mata ta ƙi gaya mana inda ta ɓoye Saudat. Nasir ya nemi wuri ya zauna cike da damuwa. Sufyan, duk yadda kake tunanin Khadija ta wuce nan. Mu yi wa Saudat addu'a kawai. Duk suka sake yin shiru. Nasir ya zauna da Sufyan domin rage masa raɗaɗin abin da ke damunsa, sannan ya wuce gida. Bayan isha'i Sufyan ya dawo ɗakin Saudat ya zauna a gefen gadonta. Yana tuna abubuwa masu muhimmanci da suka faru a cikin ɗakin. Yana tuna ranar take kuka take cewa, "Umma, mijinki nake so." Ya sake tunawa lokacin da take cewa, "Mijin umma na nake so." Ya rumtse idon sai ya buɗe su akan takardar da ya rubuta mata. "Ina son ki matata. Na tafi aiki, ina fatan samun addu'a daga gare ki." Ya juya bayan takardar inda ta yi rubutu. "Ina son ka mijina, ka ajiye wannan wasiƙar akan idanuna. Ina yi maka fatan alkhairi a dukkan lamuranka." Ya lumshe idanunsa yana jin wani abu yana tsarga masa. Ya ɗauki hijabinta ne ya kai hancinsa. Ƙamshinta mai sanyi ya ratsa sa. Ajiyar zuciya ta ƙwace masa, ganin yana shirin zama ƙaramin mahaukaci, ya sa ya fice daga ɗakin. Yana jin kamar za ta ƙwala masa kira, ta ce ya dawo tana nan, ta shiga ban ɗaki ne. Ya sake komawa ɗakinsa da Khadija ya dinga hankaɗa katifarta. A ƙasan gadon ya ga wani ƙwarya a rufe, ya ɗauka ya buɗe. Wani hayaƙi ya dinga fita daga cikin ƙwaryar. Ya fice da shi ya zubar, ya sake dawowa duk inda ya ɗaga sai ya ga layu. Ya dinga cirewa yana jin kamar wani abu yana sake fice masa daga rai. Sai yanzu ya sake tunawa ashe zuwa ya sake ta. Zuwa ya sake ta ma. Sufiyan ya zauna tare da riƙe kansa. "Kin cuce ni Khadija, kin cuce ni, ba zan taɓa yafe maki ba." Falo ya dawo yana riƙe da kansa da ke yi masa ciwo. Ya sake fita ya samu mai gadi yana tambayarsa a ranar bai ga fitar Saudat ɗin ba. Mai gadi yana zaune yana asuwaki, ya kamar bai ji mai Sufiyan yake cewa ba. Sai da ya daka masa tsawa kafin ya hau rantse-rantse yana cewa bai san komai ba. Jiki babu ƙwari ya dawo falonsa. A nan ya samu wayarsa tana ƙara. Ya ɗauka, ɗan sandan ne yake gaya masa halittar Khadija ta sauya, yanzu haka ma ta haukace hauka sosai. Dole aka ɗaure ta saboda duka take yi, tana yakushin kanta. Sufiyan ya ajiyar zuciya ya ce, "Ku yi duk yadda kuka ga dama da ita, tuni na sake ta saki uku." Ɗan sandan ya jinjina kai, washe gari aka ɗauke ta sai asibitin mahaukata, a nan aka bar ta. Dambe aka yi da ita sosai, ta samu ta gudo daga asibitin ta bi titi. Sufiyan yana zaune a gaban su iya, kowa ya jigum-jigum. Baba Sani ya ajiyar zuciya ce, "Kada ka damu, mu ci gaba da addu'a Allah ya bayyana ta. Amma da na istihara na gano tana nan kusa ba ta yi nisa ba, amma za mu dage da addu'a insha Allahu." Sufiyan ya bar gidan jiki babu ƙwari, gaba ɗaya ya sauya, babu wannan ado da ƙamshin. Gidan ya yi masa girma. A gigice ya tashi a lokacin da ya mugun mafarki akan Saudat. Da haka ya fito waje ba tare da ya san dalilin fitarsa ɗin ba. A mamakinsa mai gadi ya gani ya bi bayan gidansa, da haka ya ɗan leƙa sai ganinsa yana wage-wage. Yana tafiya hannunsa riƙe da kwanon abinci. Abin ya ci gaba da bashi mamaki. Har ya dawo ya zauna. Zuciyarsa bata amince masa ba. Da haka bi bayansa sai dai kuma ya ɓace masa. Duk yadda ya kai ga dubawa bai gan shi ba. Idonsa ya sauka akan ɗakin nan, ya kafe ɗakin da ido. Zuciyarsa ta dinga tunzura shi akan ya ƙarasa wurin ya shiga. Yana ƙarasowa abin mamaki ƙofar a buɗe, da haka ya cusa kansa. Mai gadi ya gani yana sunkuye a gaban Saudat da alamun abinci yake son ya bata. Sufiya ya ƙaraso ya ɗago mai gadin, yana jin zuciyarsa tana ta farfasa. Dukansa kawai yake yi baya ji baya gani. Ya yi masa dukan tsiya ya hankaɗa shi ɗakin ya faɗi can gefe. Ya ƙaraso gaban Saudat da ta tsira masa idanunta kawai tana kallonsa. Hawaye suna zuba daga idanunta, ta rasa farin ciki. Farin ciki za ta yi ko kuma baƙin ciki? Tunaninta ya tsaya cak. Sufiyan ya ƙaraso kusa da ita ya kamo ta suka miƙe gaba ɗaya. Yadda ta koma abin da ya taɓa zuciyarsa. Da shi mutum ne mai saurin kuka, da babu abin da zai hana shi zubar wa Saudat hawaye. Ta fasa kuka da ƙarfi ta rungume shi. Ba zai iya yin wani abin da ya wuce bubbuga bayanta ba. Wani ɗaci yake ji bisa harshensa. Kukan da take yi yana shigar masa har cikin maƙogwaro, yana haifar masa da zafin zuciya. Ya jawo ta suka fice ya rufe mai gadon a ciki. Ganin ba za ta iya tafiya ba yasa ya ɗauke ta har cikin gidan nasu. A ɗakin ta ya ajiye ta, ce ta shiga ban ɗaki ce wanka. Babu musu ta lallaɓa ta shigan kuwa. Shi kuma ya ciro mata riga da zani ya ajiye mata. Ya wuce kicin ɗin ya haɗo mata kayan marmari da ruwan tea saboda ya warware mata jiki. Tana fitowa ta zauna ta sha duk wani abin da ya ajiye mata. Ya fice ya barta ta gama kintsawa.
Ya dawo ya kamo hannunta suka fice zuwa asibiti.